Sunana Hafsa Adhama, kuma ina ɗaya daga cikin scholars da suka samu damar yin karatu a American University of Nigeria, wadda aka fi sani da APTI. To, alhamdulillah, ban san irin adadin godiyar da zan wa jagora ba, don kusan tun sanda za mu tafi ma ni na yi jawabin godiya, har ta kasance ma abokan karatu na suna ce min thank you, thank you. Mun samu dama wacce ba mu taɓa tunanin za mu same ta ba. Mun yi karatu a APTI, sannan karatun da muka yi a APTI mun kasance kusan ma, ko da yake sanda muka je gaskiya akwai tsarurruka a makarantar waɗanda ba irin tsarurrukan mu ba ne ba, amma yawan mu a makarantar sai da ya kasance mun ma yi affecting tsarin culture din makarantar, sai da ta kasance da yawan 'yan mata sun zo suna kwaikwayar irin tsarin mu. Mun je da tarbiyya Kwankwasiya, duk inda ka shiga Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Sannan mun yi abubuwa na ban mamaki, kusan dukan mu da first class muka fita, ba wanda ya fita da ƙasa da 2-1, dukanmu da first class muka fita. Sannan mun samu awards sosai na shugabanci, ƙwazo wajen karatu. Kamar ni wajen ina ga ina da awards sun kusa guda 10. Akwai award na shugabanci, ƙwazo wajen karatu da dai abubuwa da dama da muka yi. Don haka a Yola tabbas mun ba da reputation na 'yan Kano da 'yan Kwankwasiya mai kyau a gurin. Sannan ba za mu iya nuna adadin godiyar da za mu yi wa jagora ba. Allah ya saka maka da alkhairi, ya saka maka da gidan aljanna. Mu mun san jagora shine masoyin mu na hakika. Shi ya kai mu APTI, sai muka yi kusan rashin sa'a za mu ce aka kai mu kusan lokacin da gwamnati ta kusa karewa. Mun je a 2014, farko farkon 2014, kuma bayan ba daɗewa gwamnati ta tafi. Muka gama karatu da takaddu masu kyau, duk inda muka yi jawabi a kan mu muna burge mutane, amma ba ma burge gwamnati. Dan da muna burge gwamnati, yau shekaran mu 2 da gama makaranta, amma mun gagara karɓar takardun mu. Kuma duk da haka, hakan bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, ba mu fasa yin abubuwan da muke yi na alkhairi ba. Kamar ni yanzu haka already ina da organization Eminent Scholars Academy, wanda online courses nake koyarwa. Sannan kuma wannan shekarar mun fara ƙoƙarin haɓaka ayyukan ilimi, kamar yaran da suke yin jami'o'i suna yin karatu amma kuma still suna yin wasu abubuwa na alkhairi. Misali, zaka ga mutum yana karatu amma yana nema, entrepreneur ne shi, ko kuma ɗalibi ne shi amma yana shugabanci, kuma shugabancinsa yana affecting al'umma sosai. Muna ƙoƙarin mu empowering ɗinsu mu kuma taimaka musu. Don haka mu fasa abubuwan alkhairi ba. Abinda jagora ya ɗora mu akai, insha Allahu sai ya kai ga duk duniya ma, kowa sai ya san Kwankwasiya ta yi aiki. Sannan mu ma 'yan Kwankwasiya ba za mu fasa taimakawa wannan tafiyar ba. Allah ya saka wa jagora da alkhairi.
Kammala jawaban nasu ke da wuya, shi ma madugun ɗariƙar na Kwankwasiya kuma tsohon gwamnan Kano karo biyu, tsohon ministan tsaron ƙasar nan kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda shi ma ya jawaban godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma su kansu ɗaliban da suka jajirce suka tsaya suka je suka ƙaro wannan ilimi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa, kuma ina gode muku ƙwarai da gaske, musamman shugabannin wannan ƙungiya ta Scholars, waɗanda ko don su kadai irin aikin da suke yi wa Kwankwasiya da harkar ilimi a jihar Kano, to sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu na irin ayyuka da aka yi na harkar ilimi a jihar Kano. Ina so in taya ku murna, musamman waɗanda suka gama PhD da waɗanda suke yin PhD a halin yanzu da kuma waɗanda suka kammala karatunsu a sassa daban-daban a ƙasashe daban-daban na duniya da kuma wannan ma ƙasar tamu Najeriya. Saboda haka muna taya ku murna ga baki ɗaya, ko muna taya iyaye, 'yan uwa, abokan arzuka da masoya murna domin wannan tsari ya yi nasara, kuma muna addu'a Allah ya ƙara masa nasara. Irin wannan rana kullum rana ce wacce take bani farin ciki kuma take ba dukkanin 'yan Kano na ƙwarai da masoya jihar Kano da ma waɗanda suka yarda da gina tsari na ɗan adam wanda suka fahimci harkar rayuwa. Na tabbata kullum a cikin murna suke, musamman in suka ga irin ci gaban da aka samu. Irin wannan tsari tsari ne mu a gurinmu mai mahimmanci, musamman lokacin da muke tunanin ƙirƙiro shi da gudanar da shi. Muna da kyakkyawan zaton cewar zai nasara, amma yanzu ya wuce zato, Ga nasara kullum kwanan duniya sai ƙyanƙyashe shugabanni ake yi a Najeriya da ƙasashen duniya. 'Yan jihar Kano wa'anda muke ganin alhamdulillahi da yanzu da nan gaba musamman za su fuskanci ƙalubale na rayuwa su kansu da iyalinsu da kuma su warware wa al'umma matsaloli na rayuwa a wannan jihar tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka mun gode wa Allah. Kuma irin bayanai da kuka yanzu na jin daɗi na farin ciki, na tabbata ba ku kaɗai ne kuke murna ba, duk masoya suna murna. Kuma babban abin da za ku yi mana na godiya shine ku ci gaba da ƙoƙari, ku ci gaba da gwagwarmaya na yin abin da ya kamata a koda yaushe, a ko'ina. Kuma wannan tsari da muke da shi na harkar ilimi, mu a gurinmu kamar samfur ne na ku da kuka amfana, ku ci gaba da ɗaga tuta. Waɗanda suka gani, wa'anda suke da ƙaunar al'umma, su ma su himmata, su ma su yi bakin iya abin da za su iya. Ba sai lallai ka kai mutane ɗarurruka ko Dubai, ƙasashen waje ba, ko da ma dai abin da za ka iya a unguwarku ne ko a ƙauyenku, in kai bakin iya ƙarfinka, na tabbata Allah ma zai ba da lada kuma mutane za su yaba. A wannan weekend da ya wuce, ranar Asabar, na sami labari ko muka gani wani tura wakilai Dawakin Kudu, wanda wani ɗan majalisa shi ma ya ba da scholarship a wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu, wanda muke kira da 'yan majalisa na jiha da na ƙasa da duk wani mai hali ya yi bakin iya abin da zai iya domin i taimakawa harkar ilimi a jihar Kano, ko ta hanyar scholarship ɗin, ko ta hanyar sayan kujeru, ko wani abu na kayan aiki, ko wani taimakawa yadda dai za a daɗa inganta harkar ilimi na 'ya'yanmu da jikokinmu a wannan jihar tamu ta Kano. Musamman harkar ilimi, muka yi la'akari da abin da ke faruwa yanzu a jihar Kano. Wannan gwamnati, abin takaici, ta ɗauki harkar ilimi ta kai shi baya. Irin abin da aka faɗa yanzu na ci da yara, an daina maganarsa. Uniform, an daina maganarsa. Yadda za a ƙarfafa gwiwa na yara su shiga firamare, su shiga sakandare da manya-manyan makarantu, yanzu ba shine a gabansu. Duk wani abin da yake mai muhimmanci a harkar ilimi, in ka ja ambace shi, sai dai ɓangaren yaudara. An kai matsayi a halin yanzu kuna ji ana harkar ilimi kyauta kuma tilas. A ƙarshe duk an gama kirgawa sai kuma a ce kuma bashi. Wannan abin takaici ne. Mutanen nan, ku duba makarantu da muke da su a firamare, da wahala ka je ka gana gina wani aji, ana ƙarawa domin al'umma sun daɗa yawa in kai kwatanta su da baya, domin akwai buƙatar ilimin kamar inda suke faɗa kyauta kuma dole. Wannan rashin azuzuwa da kayan aiki da sauran tsare-tsare na gaskiya, wannan ya sa a jihar Kano an shiga wani yanayi na takaici. Kuma kuɗin nan mun tabbata suna nan, kuma shaidar mu ita ce sanda muke gwamnati mun yi dukkanin abubuwa na harkar ilimin nan gabaki ɗaya ba tare da niyyar ko kuma zuwa wani banki ko gurin wani mutum mu ci bashi ko da naira 15 ba ne. Saboda haka muna gode wa Allah, ko muna jawo hankalin wannan gwamnati duk da yanayinta na inda ta zo, muna kira duk daga haka da ta yi abin da yake na gaskiya, a fita daga tsari na yaudara wanda ake yawo ana maganganu na abin da yake ya shafi harkar ilimi. Babu wani a jihar nan wanda zai ce ya ga wani abu kwakwara a ƙasa na harkar ilimi har yanzu ɗin nan da muke magana a jihar Kano. Ina so in jawo hankalinku da cewa, da kuma ma jama'a gabaki ɗaya na jihar Kano, da cewa wannan harkar ilimi ita ce amsa, kuma ku shaida ne, iyayenku da 'yan uwanku da duk gabaki ɗayan mu mun san shaida ne, domin ga sakamako ya fito, kuma kullum na tabbata zai ci gaba da fitowa cikin yarda Allah. Makarantu da aka yi muka gina na School for Islamic Studies, na technical schools, na wannan manyan-manyan makarantu guda 26, kusan duk gabaki ɗayansu yanzu a rufe suke. Yayin da muka ji ana maganar hana bara, da yawa malamai na ƙwarai sun faɗa a jihar nan harkar bara inda muka ɗauko ta dama tun farko da muke gwamnati ta ce amsa, an zauna an ɗauki matakan da ya kamata.
An saita al'umma, musamman abubuwan wanda mutane abin ya shafa, mutane wanda suke da nakasa, mutane waɗanda suke ɗebo yara su kawo su jihar Kano da waɗanda suke fitar da su daga jihar Kano. Duka an ɗauki mataki, an daidaita tsari. Manyan malaman nan na Izala na ƙasa ga baki ɗaya, manya-manyan malaman nan na ɗariƙa da dukkanin malaman da ya kamata, duka tare muka zo muka haɗu muka ƙaddamar da harkar hana bara a jihar Kano. Kuma dukkanin dokar da ya kamata tana nan a ƙasa, amma tun da gwamnatin nan ta zo an tura ta baya, kamar yadda aka tura duk wani abu mai mahimmanci baya, an shiga sai abubuwan da bai kamata a yi ba na hargitsa al'adunmu, raunana harkokinmu na addini da dukkanin wani abin da yake na ɓaci yau shi ake yi a jihar nan. A wannan abin takaici ne. Ina son jawo hankalinmu ga baki ɗaya da cewar mun sami kanmu a cikin wani hali mawuyaci, na tabbata ba ma a jihar nan ba, a ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan tsari da muke ciki yanzu na gwamnatoci, an saki layi gabaki ɗaya, an shiga wani yanayi na damuwa. Duk wani mutum da ka gan shi yanzu, ko a zaune ko a tsaye ko a tafiye, kai ko a kwance yake, yana da abin da yake damunsa a cikin zuciyarsa a halin yanzu. An ɗauki wani layi na talauta al'umma. Yau talauci ya shiga inda babu shi ma yanzu ya shiga ya yi zurfi. Da yawa guraren da aka sani a da a matsayin tudu yanzu ya zama flat, wani ma ya yi rami ya shiga ƙasa, an shiga wani hali wanda yake na rashin jin daɗi. Wannan mu taɓa zaton a wannan tsakani mutanen jihar Kano da ma ƙasar nan za mu samu kanmu a cikin irin wannan yanayi, yanayi mara daɗi na talauci, na jahilci, na rashin tsaro, rashin aikin yi da sauran abubuwa marasa daɗi a cikin sauri a wannan dimokuraɗiyya, kuma a wannan lokaci a jihar Kano da ma sauran sassa na Najeriya.
Duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin na Kwankwasiya a yau na wannan rana. A madadin gidauniyar Kwankwasiya ta ƙasa da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin, sai kuma Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso da yake faɗi tashi don ganin shirin ya zo gare ku. Muzambil Ibrahim ya kasai shi ne yake kula da shirin siyasa na Dala FM muryar zamani. Abba Haruna Idris da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Dala FM muryar zamani. Bissalam.
Najeriya Kwankwaso lokaci ya yi